Takaitattun labarai daga AID Multimedia Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labarai daga nan AID Media Hausa. Sunana Kamal Ibrahim Hotoro. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani matashi mai suna Abubakar Talba bisa zarginsa da sace wasu almajirai biyu a jihar Katsina. Yaran da ake zargi ya yi garkuwa da su sun haɗar da Mas'ud Barau mai shekara 12 da kuma Ibrahim Kabiru mai shekara 13 a duniya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi SP Ahmad Wakil shine ya bayyana hakan ga manema labarai a wata sanarwa da ya fitar. Tun da fari al'ummar karamar hukumar Gamawa a jihar Bauchi su ne suka shigar da ƙara a gaban kotu akan yadda suka ce yana musgunawa yaran da ke ƙarƙashinsa a matsayinsa na malamin su. Sai dai kuma bayan faɗaɗa bincike ne aka gano yaran ma ba nasa bane, garkuwa ya yi da su, hakan kuma ta sa aka tsare shi, wanda yanzu haka rundunar 'yan sandan a Bauchi ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike a kansa domin yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa halin kunci da 'yan Najeriya suke ciki a halin yanzu a mulkin Tinubu shine babbar damuwarsa, ba batun takararsa a zaɓen 2027 ba. Atiku ya bayyana haka ne a wani martani da ya mayar ga tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Bade George, wanda ke neman ya janye daga takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027. Sanarwar da kakakin Atiku Paul Ibe ya fitar ya ce a daina riga malam masallaci, domin a halin yanzu batun zaɓen 2027 ba ita ce a gaban Atiku Abubakar ba, wanda ya ƙara da cewa halin da 'yan ƙasa ke ciki na kuncin rayuwa shine babbar damuwarsa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa a halin yanzu tana buƙatar naira tiriliyan 55 domin cike giɓin ƙarancin gidajen da ake fama da shi a Najeriya a cikin shekaru 10 masu zuwa. Ministan gidaje da bunƙasa birane Architect Ahmad Musa Ɗangiwa shi ne bayyana haka Abuja yayin taron manema labarai a bikin cikar ministan shekararsa guda a karagar mulki. Ya ce samar da waɗancan kuɗaɗe na da mahimmanci sosai domin 'yan Najeriya su samu ƙarin damar samun gidaje masu sauƙin kuɗi a Najeriya, wanda hakan zai taimaka wajen samar da walwala da kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Ya kuma ce domin cike giɓin ƙarancin gidajen a ƙasar nan cikin shekaru 10 masu zuwa, Najeriya tana buƙatar aƙalla gidaje 550,000 a kowace shekara, wanda kuma ake sa ran za a kashe naira tiriliyan 55 a duk shekara domin samar da waɗancan gidaje. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Jamus ta kammala janye ragowar dakarunta da suka rage a jamhuriyar Nijar a wani mataki na kawo ƙarshen ayyukan sojinta a yankin Sahel. A yammacin jiya Juma'a ne dai wasu manyan jiragen dakon kaya guda biyar suka sauka a ƙasar Jamus ɗauke da sojoji guda 60 da kuma tan 146 na kayan aikinsu daga jamhuriyar Nijar. A cikin watan Mayu ne hukumomi na jamhuriyar Nijar suka amince da ci gaba da ayyukan sojin Jamus a ƙasar har zuwa ƙarshen watan Agusta. Sai dai kuma yarjejeniyar ci gaba da aiki da juna ta ci tura tsakanin ɓangarorin biyu bayan da a Nijar ta kasa bayar da tabbacin kariya daga tuhume-tuhumen da ƙasar Jamus ke mata. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da jami'an ƙasashen biyu suka fitar, sun ce janye dakarun ba shine ƙarshen haɗin gwiwar sojojin tsakanin ƙasashen biyu ba.
Takaitattun labarai daga AID Multimedia Hausa.